Abin takaici, sun gina manyan coci-coci. Wani jawabi da Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya yayi inda yake bayani akan yadda Kiristoci suka mamaye arewacin Najeriya.
Duk gabaki ɗaya musulmi ne, ya mai da su Kirista. Yana nan yana raye. ‘Ya'yan musulmi ne. An kama su, sun ce taimako suke ba su. Ku musulmi ina kuke ku? Ballantana a kudu. An tarar da wasu kiristoci suna bin mutanen ƙauye masu kiwo Fulani da ba su iya Hausa ba. An yi musu complete Bible, fassarar Bible da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe a cikin wata MP3 mai amfani da sola. Wallahi ina da ita a gidana, gaba ɗaya waƙoƙi ne na Kirista da zagin musulunci da Fulatanci. Bible ɗin duk an fassara shi da Fulatanci. Ƙarfinsu har ya kai su yi wannan. Yanzu Ƙur'ani nawa muka fassara musu da Fulatanci muka je muka raba musu. Da haka ba Fulatani yana ƙauye yana kiwon saniyarsa da ɗan rediyonsa, MP3sa, yana jin waƙa ta Fulatanci da kiɗa, amma na Kiristanci ne, yana riƙe da shi, ya riƙe Bible, ya riƙe maganganun Bible fiye da yadda ya riƙe Ƙur'ani. Ya za ka yi da shi?
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a taƙaice game da wasu hotuna ke yawo inda ga wani matashi ɗan Fulani wanda aka ce asalinsa musulmi ne, iyayensa musulmi, ya ridda ya koma Kirista, sannan yake bibiyar Fulanin daji yana mai da su Kiristoci. Kamar da za ku gani a cikin hotunan, duka wayannan Fulanin ire-iren Fulanin da suka rayu a cikin addinin Musulunci ne, amma kuma shi wannan yaro shi ke bibiyar su yana dilmiyar da su, kasancewar ba a ba su ilimi ba, ba a gina musu makarantu ba, rayuwar duniya ma ba a tsaya ba su cikakkiyar kulawa akai ba. A daidai wannan lokacin da wannan bawan Allah da ire-irensa suke shiga jeji, su shiga ƙauyuka, su dilmiyar da mutane, malamai suna nan a birni suna ta yi wa juna raddi akan abin da ya dace da abin da bai dace ba. La haula wala quwwata illa billah. Bari in sanya muku hotunan ku kalla, daga baya sai mu biyo baya da wani takaitaccen bidiyo na Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya inda ya bayani akan irin makircin da Kiristoci ke yi da irin kurɗa-kurɗar da suke har gidan matan aure ba su ƙyale ba, suna shiga suna dilmiyar da mutane. Bari mu fara da waɗannan hotuna sannan mu biyo baya da wancan bidiyo mai matuƙar muhimmanci a irin wannan lokacin. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan shine wannan matashi, kuma a bayansa ga taro nan na mata, ga dukkan alamu irin adadin mutanen da yake bi ne yana dilmiyar da su, kuma an ce yana samun cikakken tallafi, yana samun tallafi mai ƙarfi daga waje, ana ba shi kuɗi, ana ba shi duk abin da yake so, wanda su kuma mutane dama irin wannan talaucin kuɗi zai saurin jan su zuwa ga irin wannan hanyar taɓata, musamman idan dama addinin bai samu gindin zama a zukatansu. Yawanci irin waɗannan wasu sallah ma ba yi suke ba, kawai sunan dai suna jingina kansu da musulunci ne. Kaga suna buƙatar malaman addini su shiga su karantar da su, su ba su tallafi na rayuwa, amma ana yi na'am, waɗanda ke yi ɗin ba su da yawa. Shi yasa a jihar Kano har gobe muna takaicin rabuwa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda yake ƙoƙari sosai sama da shekaru 40 an san shi wajen bibiyar maguzawa ya lakanta musu addinin musulunci. Ina ma a ce kowa sauran 'yan siyasa da shugabanni da malaman addini za su ɗauki irin wannan salo na Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ba wai magana ce ta siyasa ba, wannan magana ce ta gaskiya, aiki ne tukuru, aiki ne mai kyau yake wa addinin musulunci, ya kamata a koyi da shi a kai. To saboda haka ku duba waɗannan hotuna da kyau ku ga irin ɓarnar da wannan matashi ya yi da irin yanda ya nasarar wato dilmiyar da irin waɗannan mutane ta hanyar amfani da abin da mu musulmi ya kamata a ce muna amfani da wannan wajen jan hankalin 'yan uwanmu waɗanda suke musulmai ne amma ilimi bai wadace su ba, suna rayuwa a daji, da waɗanda suke maguzawa ne da sauransu, har waɗanda suke ba musulmai ba, waɗanda suke jinginuwa zuwa ga kiristancin, mu shiga inda suke mu kyautata musu, mu kira su zuwa ga addinin musulunci domin mu tsayar da su daga wutar da Allah subhanahu wataala ya alƙawarin duk mushriki idan ya shige ta ba zai fito ba har abadan abada. Yanzu ku duba a nan yanda aka dilme da waɗannan mutane, aka lakanta musu kiristanci, aka tarjama musu Bible cikin Fulatanci aka ba su. La haula wala quwwata illa billah. Bari kai tsaye zan samu na bidiyon Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya akan wannan batun saboda matuƙar muhimmancin sa. Ba ina nufin kadiyar shi wannan dan Fulani ba, a'a, kadiyar yanda Kiristoci ke cimma da yaƙi, suna bibiyar ƙauyuka, suna dilmiyar da mutane, har matan aure a gidaje ba su ƙyale ba.
Kiristocin Najeriya bayan tsananin kinmu da suke, to kuma akwai reni mai ƙarfi tsakaninmu da su. Yanzu idan muka duba yaya suke rayuwa a nan, yaya muke rayuwa a inda suke, za mu ga cewa lallai sun raina mu. Idan ka je kudancin Najeriya wanda nan ne tushen su, za ka tarar da cewa Ba sa ba wa al'ummar musulmai galibi, ba sa ba mu damar gina masallatai a inda suke. Kai ba sa bari hatta masana'antu mutanen mu su kafa su ƙarfi a wani waje. Me yasa ake taban mutanen mu a kudancin Najeriya ana kakkashewa, ana ci musu mutunci, ana kona musu dukiya? Duk fa ƙoƙarin kada saban mutanen mu su ƙarfi a yankin su ne. To amma mu sun zo yankin mu, sun mallaki manyan masana'antu, sun gina manyan gidaje, abin takaici sun gina manyan coci-coci. Wani jawabi da Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya inda yake bayani akan yadda Kiristoci suka mamaye arewacin Najeriya. Inyamurai, Yarbawa waɗanda ba musulmai ba sun zo sun mallaki manyan gidaje da manyan masana'antu, sun gina jibga-jibgar coci. Su a nan suna zaune lafiya, amma mu mutanen mu in mun je yankin su ana kashe su, ana musu wulakanci. To kaga ko dole reni zai shigo, abin bai tsaya ga cin mutunci irin wannan ba, hatta kai ga ana ɗiba 'ya'yan musulmai ana canja musu addini. Bari mu saurari wani ɓangare na waɗannan jawabai na Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya.
Inyamuri ya samu kuɗi, wani ya ce ko me za a yi da zai bar Kano ba, shi kawai musulunci ne baya yi. Ku duba kasuwannin nan da suka kama, ku duba wuraren sana'o'i da suka kama. Duk wannan yana nuna muna son zaman lafiya, amma gwamnati bata gane wannan ba, amma shugabanninmu ba su gane wannan ba. Duk da haka suna bin mu, suna tsinuwa, suna zagi, suna cewa sai sun gama da mu. Daga cikin hanyoyin da suke bi wajen ya za su yi raba musulmi da addininsa shine ƙoƙari da suke yi sosai na yaɗa kiristanci, wanda yau yaɗa kiristanci a duniya ya kafu da gindinsa, da awace mai zaman kanta wadda take da biliyoyin daloli na kuɗi a duniya gabaki ɗaya da kuma Afirka a keɓance, sannan kuma Najeriya uwa uba. Manya-manyan 'yan kasuwan kiristoci suna ba da kuɗaɗensu yaya za a yaɗa addininsu na kiristanci, ba wai a cikin kiristoci ba, a'a, a cikin musulmi. Yaya musulmi zai dama an tarar da wasu kiristoci suna bin mutanen ƙauye masu kiwo Fulani da ba su iya Hausa ba, an yi musu complete Bible, fassarar Bible da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe a cikin wata MP3 mai amfani da sola. Wallahi ina da ita a gidana, gaba ɗaya waƙoƙi ne na Kirista da zagin musulunci da Fulatanci. Bible ɗin duka an fassara shi da Fulatanci. Ƙarfinsu har ya kai su yi wannan. Yanzu Ƙur'ani nawa muka fassara musu da Fulatanci muka je muka raba musu. Da haka ba Fulatani yana ƙauye yana kiwon saniyarsa da ɗan rediyonsa, MP3sa, yana jin waƙa ta Fulatanci da kiɗa, amma na Kiristanci ne, yana riƙe da shi, ya riƙe Bible, ya riƙe maganganun Bible fiye da yadda ya riƙe Ƙur'ani. Ya za ka yi da shi? Kafafen yaɗa labaran nan da kuke gani, satellite ɗin nan, tashoshi na satellite, wallahi ba za su irgu ba, wanda kurin an yi su ne ba dan a yi kallon wani abu kawai, tsabar yaɗa aƙida ne na Kiristanci kawai. Ko da ba a rubuta maka Kiristiyaniti a ciki ba, suna nan barkace. Wataƙila a gidanka baka fashin ganin su, da na cikin gida da na waje. Kawai an yi su ne kanawat fada'iyya tansiriyya, an yi su ne kawai dan a yaɗa me, a yaɗa kiristanci bila adadin. Gidajen rediyo kuwa haddith wala haraj. Ko a ƙasashen nan namu na arewa a nan ɗin akwai gidajen rediyo da yawa waɗanda za ka ga kawai aikin su ba wai gidan rediyon ba ne, a'a, me za su yaɗa na kiristancin, kuma suna yi. Akwai gidajen rediyon da ana buɗewa ma da addu'ar su ake buɗewa, kuma wataƙila a Kano ne ko a Kaduna ne ko a Bauchi ne ko a kaza, ana buɗewa abinda za a fara yi addu'ar Yesu Almasihu. Kuma a arewa suna nan, takaddu ba magana, da wanda ake turowa ta intanet za ka yi subscribing kana tare da su duk watan duniya za su turo maka da takaddu, littattafai nasu da fatoyi irin nasu. Dukiya, kuɗaɗe da ake rabawa ba a cewa komai. Yara da ake ɗiba a nan garin a gidajenmu na rediyo su Freedom da sauransu sun yi bayani ga wannan fastowa ne an kama shi, yara sama da mutum 100 kaza a gidansa, duk gabaki ɗaya musulmi ne, ya mai da su Kirista. Yana nan yana raye, ‘ya'yan musulmi ne, an kama su sun ce taimako suke ba su. Ku musulmi ina kuke ku? Ballantana a kudu har yanzu lokacin da aka yi sace-sacen yara a nan Kano da Jigawa da Kaduna da ina, bincike ya tabbatar kwamitin nan fa yana nan, duk rubuce-rubucen da zai ba, duk gidaje da aka samu 'ya'yan musulmi ne da ake ɗiban su aje a kai su kudu ko a arewan a buɗe musu wasu gida a cikin jihohinku, amma wallahi kiristanci ake koya musu. Kuna ji kuna kallo, kuma shugabanninmu suna gani suna ji.
Allahu akbar. Yan uwa, waɗannan kalamai na Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, kai ka ce a yau yayi su akan wannan batu. Amma duk wanda ya dubi yanda muka saka bidiyon ya san cewa wani shiri ne da muka yi a baya muka saka wannan bidiyon. To shi ma fa kafin shi mun yi wani shiri mun kuma saka wannan bidiyon, muka fara saka wannan bidiyon muka maimaita. Wannan shine karo na uku da muka sake saka shi wannan bidiyo Dr. Abdullahi wannan magana. Abin tambaya nan shine, irin wannan kira da Dr. Abdullahi yayi ya yawo yanda ya kamata a cikin al'ummar mu, kamar yanda hotunan shi wannan yaro da yake ɓanna yake yaɗa kiristanci ya yaɗu? Bai yawo ba, bai yaɗu ba. Saboda matsalar mu shine lokacin da kafin matsala ta zo malami zai magana ko wani mai faɗakarwa ko ma waye zai nuna mana hatsarin da za mu iya fuskanta ta dalilin sakaci kaza, ga matsala kaza ya kamata mu magance ta, kallon sa ake abu gidaje ko ma ba shi da aikin yi ko mai son fitina, haka za ga an yi watsi da al'amarinsa. An fi so a dinga bin labaran 'yan fina-finai, labaran hayaniyar duniya. In ma abin da ya shafi malaman ne, an fi so a je wani malami ya caccaki wani ana ta rikici. To wannan ya fi wa mutane daɗi. Amma abin da zai wayar da kan mutane, musulmi su farka, musulmi su yi taka tsantsan, musulmi su ɗau mataki, sai kaga an ɗauki wannan abin ba a matsayin abu mai muhimmanci ba. To yanzu dai ga maganganun Dr. Abdullahi na fito da su, kuma in za ku bibiyi maganganun malamai suna da yawa irin waɗannan. Ya kyauta ce mutane sun yaɗa wannan bidiyon, sun tuttura a group group, su tuttura yan uwa a gani domin a zabura a farka. Don magana ce da ya jima da yinta, kamar ka ce ayo ya yi ta game da wannan matsala. Allah Ubangiji ya farkar da shugabanninmu su dawo su riƙa kishin addininmu. Allah farkar da sarakunanmu na gargajiya su dawo su yi kishin addininmu. Yanzu ba lokaci ne na wai mutum ya mai da hankali akan wani interfaith a matsayinsa na sarkin gargajiya ko sarki da ake jingina shi da shugabanci na musulunci. Ba wannan lokacin ba ne. Lokaci ne na musulmi ya tsaya ya riƙe musuluncinsa da gaske, ya ba musuluncinsa kariya. Amma a tafi a haka, ba shakka za a wayi gari musulunci zai ci baya ta inda ba a zato. Duk da yake Allah shi alƙawarin kare addininsa, da wata badakala da wani makirci za a yi, ƙarshe dai addinin musulunci shine zai yi rinjaye insha Allahu ta'ala. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.